Sai su shiga baya kamar suna son al'umma, suna son ƙasa da yanki, da sunan kamar za su faɗa muku gaskiya, ƙaunar ku suke yi. Yanzu da zama na tahowa a mota, ba ka nuna min wani ba? Ko me ma sunansa ba ne? Ni ban ma san sunansa ba. Wa me warkan ko wai yana magana ko me yake cewa ma? Wai ko mun fi su Bello Turji ta'addanci ne. To da shi da ire-irensa za ka samu asalin 'yan bida'a ne. Shi mun saba da shi a masharabi, ɗan bida'a ne, baƙin ɗan bida'a. To ire-iren waɗannan in sun faɗa abu kuma daina sauraron su, dan dama su yi mana adalci shine abin mamaki. Su faɗi maganar da ba za su yi mana adalci ba, ba abin mamaki ba ne. To duk wanda ka saba da shi da malaminsa, ya tabbatar a duniyar karatu malaminsu bai iya gaba da gaba da kai, to da wata matsala ta taso sai je rabewa, sai ya rabe bayanta, sai ƙoƙarin kamar yana son ƙasa, yana son al'umma, alhali asali ajandar aƙidarsa ce a gaba. A'a, ajandar aƙidarsa ce a gaba. Yana ganin ga wata matsala ta taso, ba zai iya fitowa kai tsaye ba ya ce shi aƙidarsa kaza, kuma yana ba da amsa ne, yana wakiltar aƙidarsa, sai ya raɓe bayan wani abu. Ko kuwa saboda ka in mutum zai irin wannan sai abu a hankali. Haka suke, sai su je su raɓe. To ko siyasa in ta zo fa, abin da wasu ke yi da yawa kenan, sai su koma bayan wani abu, sai su ɓoye, sai su nuna cewa a'a, su yanzu ba za su zai da a zalunci mutane ba, kaza kaza san kuma ƙarya suke, maƙaryata. Asalin saɓawa muka yi da su a aƙida, amma sun san in suka yi saurin fitowa ta fuskar aƙida za ku gane. To bari su koma su laɓu da wani abu wani bayan fage. Abinda suke muku kenan. To shi yasa ire-iren waɗannan kuma na rantse da Allah, ku ɗauki kaso 10, 8 ko 9, galibin waɗanda za ka ga suna sukan malaman sunna, asali kana bin aƙidar su za ka samu mun saba da su a aƙida ne. To wanda muka saba da shi a aƙida, ai ya faɗi magana ta adalci akan mu shine dama abun mamaki. Ya faɗi magana ta ƙage da sharri da wasu abubuwa, to me abun mamaki a ciki? Ai ba wani abun mamaki ba ne. To ita ce maganar da ba sa so. Wa min akadibihim, daga cikin ƙaryarsu, waftira'atihim, da kuma ƙirƙirar ƙaryar da suka yi. Awar da Umar al-Futi fi Rima ma nasuhu. Umar al-Futi ya kawo ga magana su cikin Rimahu. A Rimahu ɗin nan, ar-Rimahu alladhi bi hamishihi fi hamish Jawahir al-Ma'ani, nisqat al-Maktabah ash-Sha'biyya, al-fasl ath-thani wal 50 fi dhikr al-asbab al-mujiba, a juz'i na biyu, shafi na 299. Warrimahu al-munfasilu an hamish ko al-munfasalu an hamish Jawahir al-Ma'ani, ishraf Maktabat al-Buhus wa Dirasat, mujalladi na biyu, shafi na 531. Ga maganar da yake faɗa, yace: inna ma harrama Allahu liwata, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta liwaɗi ne, li'annahu yasqutu ma'a nutfatir rajuli, saboda wai idan an yi liwaɗi yakan faɗo tare da ɗigon mani namiji adadin minal mala'ika, wani adadi na mala'iku. Wata maganan watakila in an yi ta zaka ji ta wani iri. Fa'ida waqa'atin nutfatu fi duburi, idan mani ya faɗa ta dubura, alladhi huwa laysa mahallan lil hirasati, matu jami'an, wanda ba nan ba ne inda Allah madaukakin sarki ya yadda a samu ɗa, to sai su mutu ga baki ɗaya. Ba Allah madaukakin sarki ya nuna cewa nisa'ukum harsun lakum ba, fa atu harsakum mi anna shi'tu? Sai aka nuna ta inda namiji zai sadu da mace, aka kamanta ta da gona, tunda dama ai ana samun wannan kamanceceniyar. Allah a cikin Suratul Hajji da ya faɗi alƙiyama, da ya ce: ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'asi, idan kuna kokonton idan an mutu ba za a tashi ba. To wannan fa'un din ba ita bace waqi'a fi jawabin sharɗi, sai ka kaddara sharaɗi, shine fanzuru ila man haulakum, ku duba duk abin da ke gefen ku, saboda fa inna khalaqnakum min turabin, saboda ni na halicce ku daga ƙasa.
Summa min nutfatin, thumma min alaqatin, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman, thumma nukhrijukum, thumma litablughu ashuddakum, wa minkum man yatawaffa, wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lam min ba'di ilmi. Sai Allah ya ce wa taral arda hamidatan, zaka ga ƙasa ta yi shiru lokacin rani kenan ko? Amma fa idza anzalna alaiha alma'a tazzat wa rabat, idan Allah ya saukar da ruwa daga sama, ƙasa ta karɓi ruwan, sai ta girgiza ta kumbura. Sai Allah ya ce wa ambatat min kulli zawjin mai, sai ta fitar da kowane irin tsiri mai banƙaye. To da haka nan zaka ga Allah ya kamanta ƙasa da mahaifan mace. Mahaifan mace kafin a sadu da ita, a ɗibi maniyin da za a ɗiba daga namiji da mace, a haɗa a kai shi ma'aifan a aji. Ai shi ma watar al'arda hamidatan, lokacin mahaifa ba shiru take ba. To fa idza anzalna alaiha alma ma hatazzat wa rabat, ita ma haka mahaifar take girgiza ta kumbura ko? Shi yasa dan adam yake bi mataki na mataki. To yadda ƙasa wa ambatat min kulli zawjin bahij take fitar da kowane tsiri mai banƙaye, ita ma mahaifar mace haka take ai. Yadda ƙasa take ba da tsiri ko namiji kowa ko mace, ita ma mahaifan mace ba haka take yi ma? Shi yasa da ya gama sai ya ce zalika bi anna Allaha huwal haqq wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli shay'in mai Allah yana da iko akan kowane irin abu. To kaga sai ya ce za su mutu gabaki da. Yanzu nan gurin da ya ce fa idza waqa'atin nutfatu fi duburi alladhi huwa laysa mahallan lil hirasati, kenan suwaye za su mutu? Eh, kaga su mala'iku, tunda ya ce inna ma harrama liwata li'annahu yasqutu ma'a nutfatir rajul adadun min al mala'ika. Sanda namiji zai zuba mani, to zai zuba ne tare da adadi na mala'iku inda za a sadu ta gaba ne. Amma idan me in ta baya ne, wannan ɗigon maniyin da ya kamata ya zama ƙwan halittar mutum tare da mala'iku ko, to sai wannan ƙwan halittar da ya kamata ya bayar na mala'iku, to sai su mutu gaba ɗaya. Wannan yana cikin Rimahu. Wa awrada al-Futi aidan ma nasu, ya ce wa amma idza waqa'at an-nutfatu fil farji, amma idan digon mani ya auku a farji, alladhi huwa mahallul hirasa, wanda nan ne inda Allah ya ce a yi mai shuka, fa innahu yabqa ma'a tilka an-nutfati al-adadan min al-mala'ika, to yakan wanzu tare da wannan digon mani adadi biyu na mala'iku. Adadu mala'ikati nutfatil ab, adadin wato mala'iku na digon mani ta ɓangaren uba, wa adadu mala'ikatin nutfatil um, adadin mala'iku ta ɓangaren digon maniyin uwa. Wajamu'u zalika, to in ka tara abin da za a samu 366 malakan, za a samu nawa? 363 da shida. Ansafin bainahuma, za a raba tsakaninsu. Illa annar rajul, sai dai namiji, yazidu bi asharati mala'ikatihi, zai ƙara da mala'iku guda 10, aksara, wanda ya fi wa lisirrin fi salabati Adam li Hawwa, saboda wani sirri da ke cikin tsatsanwa Annabi Adamu da Hawwa. Abin da ya faɗa kenan. Wannan yana cikin Arrimahu alladhi fi hamish al-jawahir al-ma'ani, nisbat al-maktabatu ash-sha'biyya, al-fasl الثاني والخمسون في ذكر الأسباب الموجبة, juz'i na 2, shafi na 290 39, da kuma Arrimahu al-munfasil an hamish jawahir al-ma'ani, ishraf maktabat al-buhusi wa dirasat, juz'i na 2, shafi na 531. Ita ce maganar ne. Wa awrada al-Futi aidan ma nasuhu wa kaza adadul mala'ikati yanmu, haka ya ce wa adadin mala'ikun zai dinga karuwa. Kullu wahidin minhum, kowanne ɗaya daga ciki, kama tanmun nutfata, kama yadda ɗigon mani ke karuwa. Fa idza ukhrija alwalad ila dunya, idan ɗa ya fito zuwa duniya, kharaja ma'ahu ulaika mala'ika, sai mala'ikun su fito tare da wannan ɗan. Wa hum hafazatu zatihi, su suke kiyaye zatin shi ɗin. Kaga wannan ƙarya ne.
Abinda Allah ya faɗa, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami. To su mala'iku akwai aikin da Allah ke sa su lokacin wajen kula da wa da me za a yi ne, amma ba wai a ce wai digon maniyin yana tare da wa ba. A wannan maganar banza ce. Wa kabiruhum, babban su shine alhafizu alladhi alal yamini, wai shine alhafizu wanda yake hannun dama, shine babban su wayannan mala'iku. Wannan mu mala'ikun da muka sani, mala'iku ne guda biyu, kowanne yana da sifa biyu: na dama raqibun atidun, na hagu mai. Wannan su ne wanda Allah ya ce wa inna alaikum lahafizina kiraman katibi. Wa kama anna alwalada nasha'a bayna al-abi wal umm, kamar yadda da yakan taso tsakanin uwa da uba, kadhalika ulaika al-mala'ikatu nasha'u bayna mala'ikati zatil ab. To haka wayannan mala'ikun ke tasowa tsakanin zatin uba, wa hum 366 wa bayna al-mala'ikati zatil um. Kaga mala'iku 360 da nawa? Da shida, tsakanin uwa da uba. Dan Allah ka kalli wannan. Wa awrad al-futi ha aidan ma nasuhu, yake cewa wa idza qada Allahu annahu la yakunu waladun min tilka an-nutfa, idan Allah ya hukunta cewa ɗa ba zai samu daga ɗigon maniyin da aka zuba, fa inna adadul mala'ikati yanziluna ma'aha, to adadin mala'iku suna sakkowa tare da ita ilar rahimi, zuwa mahaifa, wa yamutuna, sannan za su mutu. Wala darara alal abdi fi dalika, babu cuta ga bawa akan wannan. ولهذا لا يجوز التسبب, saboda haka wannan nan bai halatta ba, fi ikhrajil mani min ar-rahim, a fitar da mani daga mahaifa, li'anna la nadri hal arada Allah an yakuna min an-nutfati, ba mu sani ba Allah ya nufin ya halitta daga wannan digon mani waladun amla, da ko a fa nas'a fi ihlaki adadin kathirin min al-mala'ika. To tunda digon maniyin yana fitowa ne tare da mala'iku, kaga mu a musulunci an yadda da azaluhu, shine namiji ya zo saduwa da mace, sanda mani zai kawo yana iya cirewa, ba sai ya zuba mata a ciki ba, ya zubar da shi a yana. To a wajensa in ka zubar a waje, to ka kashe wani adadi na mala'iku ne, dan dama wannan dagon mani tare da mala'iku yake. To kuma kaga mala'iku ba su da alaka da ɗan adam, saboda su da Allah zai halicce su sanadarin shine haske. Shi yasa ittifaqin malamai, idan ka ga mala'ika a doron ƙasa, wani asamin ya zo yi ya gama ya koma, dan ƙasa ba wajen zaman sa ba ne. Kamar yadda in ka ga ɗan adam ya tafi sama, shishigi da bincike ya kai shi can, to ba can ba ne gurin zaman sa, saboda Allah ya ce qala fiha tahayuna wa fiha me tamutuna. To in ban da rigima ta mutane, ƙasan ma baka gama gane abin da ke ciki ba, nan Allah ya karawa mutum ya taɓa sama, ko me zai binciko wallahu a'lam. Ba haka ake ba, wayan tafi bincike sama. To shine sai ya ce wa haula ija'u bi aqaidin batila, wa'annan sun zo da aqida ta banna, la ifsadi uqulil muslimin, dan lalata hankulan musulmi. Ku duba yanzu ku gani yadda yanzu saboda lalata tunanin mutane da ake so a yi, nuna wa mutane ake so a yi cewa hatta Allah ma an fi hisan annabi. Ba haka ake ba? Yanzu kwanan nan na ji wani professor yana faɗa, yana cewa wai sai da na Umar wai ya mu wani mutum bulala, wai saboda yana yawan karanta Abasa wa tawalla, saboda wai sai na Umar ya fahimci a cikin karanta Abasa wa tawalla wai akwai taɓa mutuncin annabi. Saboda Allah ba ya ce Abasa wa tawalla ba? Kuma har shehunsa Shehu Ibrahim Nyass ya kawo maganan Abasa wa tawalla, ya faɗi dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita. To shi shehinka da ya fassara, inda cin mutuncin annabi ne da ya zo sai ya tsallake. Kuma yanzu kaga yanzu wanda suke da ƙoƙari gurin karanta Ƙur'ani su sauke shi duk kwana nawa? 3. To kaga yanzu in aka ji suna yawan maimaita duk kwana 3, a ji mutum yana karanta Abasa wa tawalla yana sauke Ƙur'ani, to ya kamata a mabulala, dan rashin sanin kimar annabi ne zai sa ka zo kana yawan ta karanta Abasa wa tawalla. Ku ji fa wannan formular fa. Ku zo ku ba da ka'ida ku ce wai daren Lailatul Qadari ya fi daren wa? Daren Maulidi ko ya fi daren Lailatul Qadari. Na yi magana a nan gurin muna karatu, wai wani ya je ya ɗauki magana, wai wannan maganar da nake faɗa wai me amfaninta, lokacin da nake cewa manzon Allah Qur'ani ya fi annabi daraja.
Kuma abin da nake nufi, kasancewarsa maganar Allah, a muƙabilin a samu wani yana ƙoƙarin ƙaskata maganar Allah saboda daga girman Annabi, ba dole ba ne a fara kare maganar ta Allah tukunna? Duk darajar da Annabi ya samu, ya same ta ne haka kawai ko saboda saukar da maganar ya same ta? Amma 'yan bid'an nan, malam, su suke sai sun lalata addini gaba ɗaya. To yanzu ku duba ku gani hadisan da malamai a da wanda suka fi mu imani, babu wani malami da yake da tuhuma cewa an ɓatanci ga Annabi. Amma sai ka ga wani ɗan iskan gari yanzu wanda ko a unguwarsu na farko ma tukunna, yaushe kai karatun duniyar masu karatu ta yadda ka yi karatun? Amma shi zai zauna sai ce wai hadisi kaza kawai ya auna wa wallahi an yi ɓatanci ga Annabi. Yana abin da ka turo min ɗazu na wannan da na fara saurara da yake maganan hadisi cikin Bukhari, hadisin Zainab da Zainab binti Jahsh take ba da labari cewa ta ruwaito cewa sukan shiga menene a wajen wanka ɗaya tare da Annabi, suna yin wanka. Sai yake ƙoƙarin ɓata Bukhari a daidai lokacin da bai sani ba hadisin akwai a cikin Muwaɗɗa ta Maliku ba. Sai sa muka ce ɗaya daga cikin hanyar da za mu ɗauka, duk hadisin da wani shege zai kawo don yi ƙoƙarin ɓata Bukhari ko Muslim, wala sai mun koma wani malamin kafin Bukhari ya zo duniya da shekara 100 yaro ya ci hadisin. Shi ma Bukhari da ya zo ya ɗauko abin da waɗanda suke gabato, akwai hadisin a cikin Muwaɗɗa ta Maliku, kamar yadda hadisin Ummu Haram da aka zo aka yi ta rigima kwanan nan, akwai hadisin cikin Muwaɗɗa, al-Imamu Maliku ya ruwaito. Sanda Maliku ya ruwaito hadisin nan, su da aka yadda sun fi kowa sanin kimar Annabi da darajar Annabi, mutumin da ya rayu a Madina ko ƙasar bai iya takawa ba takalmi saboda sanin girman Annabi, dan Allah ya kuma zai ruwaito abin da ya fahimci wannan abincin mutuncin Annabi ne? To su Maliku ba su gano haka ba. Fa khalafa min ba'dihim me bayan wayancan mutanen kirkin sun tafi, yan iska da suka zo daga baya yanzu sai suke gane cewa sun mafi na farkon sanin kimar Annabi. Sai aka ɗauko wannan yanzu ana so sai an ɓata addini da shi. Abinda ake yi kenan. Sai ka ga wani mutum mara amfani a wajen ma kai yana ma iya cewa in Annabi ya ce ai ya rantse da Allah ba zai ba, kuma ka gan shi shine sahun gaba da suran kanawa. Allah ya kiyaye. Kaga li ifsadi uqulil muslimina, wallahu yajzihim bima yastahiqunahu. Allah ya saka musu da abin da suka cancanci ya saka musu. Yan bid'a na wahal da mutane, malam. Ana ƙoƙarin gina addini, suna ƙoƙarin sai sun yi mai sai sun rusa. Ke yasa ahli sunna dole su ta shan wahala. So saboda haka yanzu mun mai da ranaku guda biyu waɗanda suke bibiyar shafukanmu, duk ranar Talata da Laraba daga ƙarfe 10:30 na safe, masu bibiyar shafukan musu bi duk wata shubha da wasu ke ɗaukowa suna ƙoƙarin sai sun ɓata addini da ita. In Allah da sai mun ba da amsar karatu a kanta da izinin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya samu gama da duniyar nan lafiya. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu gama lafiya. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.